Mutum ne yayansa ya auri mace ko? Yaya ne ko kani ne?
Mutum ne ya auri, gida ne akwai 'yan biyu mata. Sai mutum ya auri Hassana. Yayin da suka samu matsala tsakanin suka ya sake ta suka rabu. Sai zai ce yana son Usaina kuma zai aure ta.
Masha Allah. Mutum ne ya auri yaya. Da ya auri yaya sai aka samu rashin jituwa. Bayan an samu rashin jituwa, daga baya sai ya zama ya sake ta. Da ya sake ta kuma ana nan ana nan sai ya dawo aka daidaita tsakanin gidansu da shi, matsala ta kauce. Bayan matsala ta kauce sai kuma ya zama yanzu yana so zai yi auri ƙanwata. To su tambayar su da suke yi, shin ya halatta ko bai halatta ba ya je ya auri ƙanwata a bayan ya saki yayarta? In dai har in ya aure ta zai zauna da ita lafiya kalau, babu komai. Shi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a nikahul uktaini ma'a, auren yan uwa biyu, yaya da kanwa lokaci ɗaya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya samu mutanen jahiliya suna yi. Mutum zai auri yaya kuma zai auri kanwa kuma dukka yana saduwa da su, ba shi da matsala. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ce hatta bayi, idan mutum ya sai baiwa, to wannan baiwar da ya saya idan 'yan biyu ne su, manzon Allah ya ce to sai dai ya zaɓi ɗaya, ɗaya kuma ta zama ta haramta gare shi. Amma an rabu da ɗayar, tunda wannan aure ne, to babu laifi za a iya auren ɗaya. Wanda ba za a iya haɗawa daga baya, ba za a iya canzawa ba, shine mutum ya auri uwa, bayan kuma sun samu matsala da uwar ya sake ta, sai kuma ya ga ‘yarta ya ce da tofa ya yaba, yanzu yaya za a yi? A fahimta kun gani matan ma dai ba za su fara yarda ba, amma shi musulunci ba damuwarsa za a yadda ko ba za a yadda ba ne, kawai iya maganar dacewa ne. To in har ya riga ya auri uwar ya sake ta, to ba zai yiwu ya auri 'yar ba. Amma malamai suka ce kuma da a ce zai zama yana ɗan su ya faɗuwa tana zawarci, ya fara zuwa gurinta ana ɗan hira, rannan sai aka aiko ‘yarta budurwa ta kawo masa ruwa. Da ta kawo masa ruwa, ɗan bayan lokaci uwar ta fito hira suna magana, sai ke ce mata, ni wata yarinya dai na gani an kawo, an turo ta kawo min ruwa, ita mecece din gidan nan din? Sai ta ce ai yarka ce. Yata kuma eh, yata kuma eh. To kamar yaya kenan? Eh, a yarka mana, yarka mana. Ce to kamar yaya? Ce to yata ce. To yarki ce eh. Wanda to gaskiya ina ga fa za ki zama surukata. Eh, za ki tashi daga zama mata ta ki zama surukata. Dan gaskiya yar taki na ji ta dan yar taki ta fi ki kyau ko ta dan fi ki kaza, ko dai na fi jin kawai da ita za a yi. Shikenan. In uwar mai hankali ce sai ta ce masa to ka za ka same ta ku daidaita, in kun daidaita shikenan. Eh, mai hankali ba a shari'a, ba mai hankali a normal namu ba. Eh, ma'ana ta san shari'a ita ce to babu laifi. A to yanzu idan mai kuɗi ne a bashi ya tafi. In ita bata samu ba ita ta samu dai yana ƙarƙashin inuwar su ko? To shi yasa na ce mai hankali ce in tana da lissafi. In ta lissafa ta ga lissafin ta zai kai mata yadda take so, sai ta ce ayi kawai. Eh, ka je ka same ta, ita ma in ta shiga sai ta ce ke wannan mutumin fa dama ba guna yake zuwa ba, ke yake so. Kawai ni ina zuwa ne muna tattauna yaya za a yi auren ya yiwu. An gane a imana ta shiga da ta gyara zancen shi kenan. Eh, sai kawai ya fito ya zama mijin ya. Allah ya taimake mu. Na'am.
Kisar Annabi Ayuba da aka faɗa.
Annabi Ayyuba kuwa?